Zargi na kai tsaye akan wannan bom ɗin da yake tashi a Maiduguri yana tafiya ne kan gwamnatin jihar Borno.
Duk wanda ke da iko ko damar dakatar da wannan kashe-kashen bayan Allah da tada bama-baman nan bai yi ba, Ubangiji Allah ka hallaka shi.
Wanda a wannan ta'addancin akwai hannun shi, ko yana Najeriya, ko yana Maiduguri, ko yana ina, Allah ya sa kare nasara, kuma Allah ya sa mu gan bayan su.
Game da mawuyacin halin da al'umma arewacin Najeriya ke ci gaba da tsintan kansa a ciki, da yadda kullum ake ci gaba da zubar da jini na yan al'umma, musamman abin da ya faru a jihar Maiduguri da aka tada bama-bamai da ya sanadiyar hallaka mutane har kimanin 23 da ma raunata mutane kimanin 145. Al'umma na ci gaba da aika sako a kai, inda a cikin wannan bidiyo za ku ji tsokacin Aminu J Town da sako na musamman daga baki Alkali Abubakar Salihu Zaria.
Zargi na kai tsaye akan wannan bom ɗin da yake tashi a Maiduguri yana tafiya ne kan gwamnatin jihar Borno. Zargi na kai tsaye yana tafiya kan gwamnati ne. Dalilin da yasa na ce zargi na kai tsaye yana tafiya kan gwamnati ne. Jama'a, ku tsaya ku ji sakacin da gwamnatin jihar Borno ta yi har wannan abun yake faruwa. 'Yan Boko Haram kowa ya san majoritinsu daga cikin ƙwaryar Maiduguri suke. Wanda aka yi nasara da haɗin gwiwan sojoji, da haɗin gwiwan 'yan sanda, da haɗin gwiwan civilian JTF, da haɗin gwiwan 'yan banga, da haɗin gwiwan 'yan hunters, aka yi nasarar koran waɗannan mutanen suka koma cikin daji da haɗin gwiwan al'ummar gari ma gaba ɗaya. Bayan sun koma cikin daji, wanda kowa ya sani sun koma cikin dajin nan dan an fi ƙarfin su ne, sun koma cikin yajin nan dan ana yaƙar su ne. Suka gane babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Suka ga kashe su ake, sun kasa samun damar da suke so su yi abin da suke so. Suka fara janyo jiki suna dawa, suna cewa wai sun tuba. Mutumin da ya kashe maka uwa, ya kashe maka uba, ya kashe maka ɗa, ya kashe maka kaka, ya yi ƙoƙarin tarwatsa farin cikin garin da kake, ya kashe kowa, bai samu dama ba, ko Allah ya ɗora ku akan shi, kun tura shi daji, ya ga babu mafita a can, ya ce ya tuba. Wai da ya dawo cikin gari, gwamnati ta ɗauke shi wai ya zama shine repentance, wai an ba shi bindiga yana yawo a gari. Lungun da bai samun damar ya shiga da, yanzu gwamnati ce ta ba shi dama ya shiga duk lungun da ya ga dama. Kuma ku ce za ku zauna lafiya? Mutanen da wasu cikinsu, ban ce duka ba, cikin 'yan Boko Haram akwai wa'anda da gaske taubatan da su suka yi, sun gane kuskuren su ne, suka ce sun tuba suka dawo. Akwai wa'anda wuta suka gani, an fi ƙarfin su ne, suna buƙatar kuma su yi rayuwa da mata, suna buƙatar su yi rayuwa da mutane, suna buƙatar su ci abinci mai kyau, suka ce bari su munafurci duniya su ce mutane sun tuba. Sun dawo cikin gari, an gina camp, an ajiye su, wanda na rantse da Allah da ya halicci annabi, na je Maiduguri na gani da idona gatan da ake ma repenters yan Boko Haram da suka tuba. Yan cikin garin Maiduguri ba su da wannan gatan. Iskancin da dan Boko Haram din da ya tuba zai iya ci lafiya a ƙwaryar Maiduguri, kai dan gari ba kai saka yi ba. Sannan wai sojoji ne a gwamnati ta ƙara ɗaukan bindiga ta basu, suna yawo a cikin gari. Ni fa abin da na sani shine, ko sojan Najeriya, in dai ba a filin daga ake ba, karɓan bindigar shi ake ajiye a bariki. Amma ba yaƙi ake a cikin Maiduguri ba, komai ba, kaga ɗan Boko Haram wai ya tuba an bashi bindiga yana yawo cikin al'umma, lungun da da bai sani ba, yanzu an bashi dama ya shiga ya sani. Kuma ku ce ba za su haɗa baki da na cikin daji su zo su dinga saka muku bom ba. In za a daina raina muku wayo, a daina raina muku. Ba yadda za a yi ka kashe mun uwa, ka kashe mun uba, rana ɗaya ka ce ka tuba, a baka dama ka zo in kwanta a gida, a ce wai kai kake gadi na. Kar a raina muku wayo. Idan za ku tashi, ku tashi. Wa'annan yan Boko Haram ɗin da suka ce sun tuba suke yawo a cikin ku, su ne matsalar ku. Muna gaya muku, su ne matsalar ku. Sai yasa zargin mu ke tafiya kai tsaye zuwa kan gwamnati. In za a kawar da su, a kawar da su. Da su suka kawo muku zaman lafiya don uwarsu da kuka kore su suka koma daji, da yanzu a ba su dama su dawo cikin ku suna rayuwa, a ce su za su samu muku da zaman lafiya. In za ku waye, ku waye. Wannan shine.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا هذه وأخلفنا خيرا منها. Muna gabatar da ta'aziyya ga 'yan uwanmu na jihar Borno wanda wannan waƙi'a ta same su jiya. Muna roƙon waɗanda suka mutu Allah ya gafarta musu, waɗanda suke asibiti Allah ya warkar da su. Ya Allah, muna roƙonka, duk waɗanda ake kullawa arewacin Najeriya sharri da su, Allah ka hallaka su, Allah ka walakanta su, Allah ka tagayyara su, Allah ka ɗaiɗaita su. Duk wanda ke da iko ko damar dakatar da wannan kashe-kashen bayan Allah da tada bama-baman nan bai yi ba, Ubangiji Allah ka hallaka shi. Ya Allah, duk wanda ke da masaniya da wanda ke da labari da wanda ya san za a tada bam ɗin nan bai yi abin da aka tserar da jinanan bayan Allah ba, Allah ka hallaka shi. Ya Allah, duk Wanda yake da yanda zai yi a daƙile wannan musiba a jihar Borno da sauran jihohinmu na arewacin Najeriya bai yi ba, Allah ka daƙile shi. Abin da yake nema, Allah ka hana shi. Ya Allah, muna tawassuli da bayinka da suka taho umra a ɗakinka mafi daraja. Ya Allah, ka karɓi shahadar mutanen da aka kashe a Borno jiya da sauran jihohin Najeriya gabaki ɗaya. Ya Allah, ka karɓi shahadar su. Waɗanda suke asibiti, Allah ka warkar da su. Allah ka warkar da su. Mu kuma Allah ka kare mu. Wannan yayi na satan mutane, Allah ka kare mu. Wannan yayi na kashe bayin Allah, Allah ka tsare mu. Allah ka mana ƙarshen wannan abu. Wa akhir da'awana anil hamdulillah.
Yake akwai mutuwa ta ma'ana, ga mutum amma bai da amfani. Yanzu idan ba wanda zuciyar shi ta mutu ba, ta ya za ka ɗaure ɗan uwanka, ƙila ma kuna sallah tare, ka sa wuƙa ka yanka wuyansa? Wallahi jama'a, ba na son yanka kaza in ba dole ba, saboda wato a ce wani abu kai ne za ka zama dalilin fitar ransa, wannan alama ce ta cewa zuciyarka da matsala. A ce ka iya sa wuƙa ka yanka ɗan uwanka, wallahi jama'a, ina faɗin wannan, duk wanda ya tada bom a coci bai da imani. Wanda ya tada bom a coci, wallahi bai da imani, kuma wallahi ba mabiyin Annabi bane na gaskiya. Ka je coci, suna harkarsu ta coci, ka tada masu bom, wallahi baka da imani. Annabi bai hana mu kisa a gidan jari abin nan, gidan ibada ba. Idan ana yaƙi, Annabi ya ce banda shugaban addini, irin fasto fasto da fada fada, Annabi ya ce banda shi, banda mace, kada a sare bishiya. Annabi ya faɗa abubuwa da yawa, ya ce banda shi. To sai ka je masallaci ka tada bom, ina imani? Ko ka je coci ka tada bom, ina imani? Mu ba zuwa inda Kirista suke wai mu kashe Kirista, wallahi ba shine nasara a gurinmu ba, ba shine nasara ba. Mu nasara a gurinmu, mu mai da Kirista ya zama musulmi ta hanyar gamsuwa. Da wannan nake yaba ma wani bawan Allah, wani Baban Cinedu. Wannan Baban Cinedu, Allah ya masa albarka. Akwai wani Adam Ashaka, wani soja. Wannan soja, Allah ka yi masa albarka, Allah ka saka musu da alkhairi. Duk wanda yake da hali da hanya da zai taimaka wa Baban Cinedu da Adam Ashaka, don Allah jama'a su taimaka musu. Aikin da suke wa musulunci ya wuce wasa. Ƙauyuka suke shiga ana musulunta. To mu wannan shine abin da muke so. Ko dai ka gamsu ka musulunta, ko mu ƙyale ka ka tafi inda zaka, babu dole, la ikraha fi dini. Ko dai ka gamsu da bayanan malami, ka yadda ka karɓi musulunci, kamar yadda yau na gani a Facebook wani babban ɗan sanda ya musulunta. Ɗan sanda ne babba mai mukami ya musulunta. To mu kaga wannan shine nasara. Duk wanda ya je ya kashe Kirista, to mu abin da ya janyo mana shine bakin jini, a zagi addinin mu, a zagi musuluncin mu, a ci mutuncinsa. Mu ba a cikin ba mu da ajanda kashe mutum, wallahi azim. A cikin musulunci ba mu da ajanda kashe kowa. Ajandan mu shine mu gamsar da kai, ka yadda ka karɓi musulunci, mu nuna ma cewa musuluncin nan ba namu ba ne, na Allah ne. Kuma yau in ka musulunta, mu da kai mun zama ɗaya. Yanzu fa wannan Baban Cinedun da nake magana fa, ɗan dirama ne fa. Ya bar dirama, ya kama hanyar Allah, hanyar da'awa. Wannan shine alamun kyakkyawan ƙarshe. Allah ka taimake shi, ka saka mishi da alkhairi. Wannan soja, inda yake yin aikin sojan can ma ƙoƙari yake yi, nan ma kuma ƙoƙari yake yi. Wani soja Adam Ashaka, ina ga kamar na bari daidai ko? Yawwa, ban taɓa wani haɗuwa da shi ba, amma ina musu addu'a da fatan alkhairi. A duk lokacin da na gan su a daji suna wa Kirista wa'azi ko maguzawa, wallahi ina burin ina ma da ina tare da su. Ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima. Ka duba.